ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan masallaci da ke cikin wannan santa, Markazu Muniratu Auda al-Islami, wanda ke cikin garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Talata, 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau shine 11 ga watan March, watan uku, miladiya ta 2025, dan ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba muna tafsirin basmala, wato muna tafsiri akan ma'anar Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda mun kawo hadisai masu yawa wanda suke tattare da ma'anar bismillah da fassararta da ma'anonin da suke ɗauke da su. Sannan mun kawo hukuncin da malamai suka gina a babin fiqh wajen karanta bismillah a sallah, shin aya ce ko ba aya ba ce, da kuma karanta ta a gurare in an zo karatun Alkur'ani. To wannan mun tattauna aka, kuma mun ɗauki wasu ma'anoni wanda ita bismillah ta ƙunsa, ta tattaro, wanda suke bayani game da ma'anar yadda bismillah take. Misali, mun yi bayani game da muhimmancin ambatan Allah a abubuwanmu na yau da kullum, a rubutu, a ci, sha, fita, dawowa gida, ambatan Allah ko'ina. Da ikon Allah yau za mu ɗauki a sunayen da ita bismillah ɗin ta kusa. Tunda idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, in ka ce bismillah zai zanto umarni ne, ka fara karatu, ka fara ayyukanka na yau da kullum da sunan rahama. Bismillahir Rahmanir Rahim, wannan jumla akwai sunan Allah wanda mun yi bayani, akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim. To zaman mu ne yau insha Allah za mu duba waɗannan sunaye guda uku, da Allahu, da Ar-Rahman, da Ar-Rahim, da abubuwan da suke ɗauke da su. Mun faɗa sunayen Allah gaba ɗaya, in ka tattaro su ka ɗauka za ka ga a sifofi ne, suna ne na Allah, amma kuma wata sifa sunan yake nufi. Amma idan ka ɗauki Allahu, to sunan Allah ne subhanahu wata'ala, sunansa suna wanda baya ɗaukar komai in ba Allah ɗin ba, kuma ba mai irin wannan sunan sai Allah. Kuma Allahu da alif da lamun da wani lamun ɗin da haƙuri shine zai baka mana Allahu. To idan ka cire alif ka je gefe, to zai zama lillahi. Lillahi sunan Allah ne, Ko sifanta Allah da wani abu na mulki, a ce lillahi mulku samawati, lillahi mulku samawati khalqan wa mulkan wa abidan. Idan ka cire lamun ɗin ka aje, ya zama lahu, shi ma dai sunan Allah ne, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ka cire lamun ɗin ka ba ha'u ɗin, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Da haka sunan Allah Allahu yakan ɗauki dukkanin ma'ana ta kowane ɓangare da ke take nuna kamala da buwaya da izza ta Allah subhanahu wata'ala. To yau na ce za mu ɗauki gundarin sunayen, za mu kalli Alƙur'ani da wasu ayoyi da suka zo da sunan Allah sama da sau ɗaya a cikinsu, da kuma ya nuna Allahn Allah ne ta fuskar wani ayyuka nashi. Sunan Allah yakan gwada ikonsa da buwayarsa, kuma akan ɗauki sunan Allah a roƙi Allah da shi. Mu fara da waccan ayar can, in ka ɗan fara sama sama, Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, sunayen kyawawa ta fuskar ma'ana da sunan da sifa. Fada'uhu biha, ku roƙi Allah da su sunayen, wato ku kira Allah da sunayensa wanda suke ɗauke da sifofi nashi, ku roƙe shi, ku tawassuli da sunayen, ku ce Allah ya mana maganin kaza, ko Allah ya biya mana buƙatar mu kaza, Allah zai maku. Wa dharil ladina yulhiduna fi ayati, ku bar waɗanda suke kawo ilhadi da neman karkacewa game da ayoyin Ubangiji, za a sakanka musu abin da suka kasance suna aikatawa. Ko dai ku kira Allah da sunayensa kyawawa, yana da su, ku roƙe shi su. To Allah ya ce Allah yana da sunaye kyawawa. To sunaye kyawawa ɗin ina suke? A bari mu ɗauki, mu koma sama, mu ɗauki wata aya da ayar ta tattaro sunan Allah da ayyukansa subhanahu wata'ala da sifofinsa. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Mun ce za mu ɗauki sunayen ɗaya bayan ɗaya, yanzu za mu fara da sunan Allahu, mu ga yadda tasirin sunan Allahu yake da kuma yadda Allah yake amfani da sunan Allahu a cikin Alƙur'ani, da yadda ya kawo shi a wasu ayoyi da ƙila ba ku taɓa wannan nazarin da tunanin a waɗannan ayoyin ba. Bari mu fara da wannan da malam ya ja mana. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah subhanahu wata'ala shine Allah wanda babu wani abun bauta bisa ga cancanta illa huwa, sai shi. Alhayyu sunan Allah ne, sifa.
Rayayye dawwamamme. Alqayyum sunan Allah ne amma sifa. La takuhu sinatun, Allah tunda yake gyangyaɗi bai taɓa kama shi ba, ko alamar gyangyaɗi bai taɓa kama Allah ba, wala naumun, ko bacci. Allah ba zai gyangyaɗi ba. Gyangyaɗi alama ce ta tawaya. Duk wanda yake bacci ko yake gyangyaɗi akwai tawaya a tare da shi. Mu ‘yan adam, sifofinmu da ɗabi'unmu na kamala, idan ka bawa Allah su, to shi kuma na ƙasu ne. Sifofin Allah da yake da su na kamala, idan ka ba mu, mu kuma na kasu ne. In banda Allah ba wanda zai wannan. Misali, muna cin abinci, shi Allah baya cin abinci. Cin abinci ga Allah na kasu ne, ya wadatu ya ci. Mu muna ci, in ba mu ci ba mu akwai na kasa. Duk wanda aka ce wani fa baya cin abinci kwana 2, to kaga ya samu na kasu. Bacci, duk wanda aka ce wallahi kwana 2 baya bacci, wani ma ce zai kwana 2 ba, ma'ana yana nema ya karyata kai, yana mamaki, na kasu ne. Shi kuma Allah danganta mashi bacci na kasa Allah kai. Saboda haka sai dai ka bar Allah a cewa ya cika, baya buƙatar gyangyaɗi ya kama shi, domin da bacci da gyangyaɗi halitta ne. To bai isa shi baccin ya kama Allah ba. Ai sai an ba da umarni ya kama ka kai zai kama ka, to bai isa ya kama Allah ba. Idan Allah ya sifantu da sifar bacci ko gyangyaɗi, to ai wasu abubuwan da dama za su faru ba ƙarƙashin tasarrufinsa ba. Shi yasa duk abin da zai faru, to da sanin Allah da ƙaddarawarsa, ya sani ya kuma ƙaddara hakan zai faru, subhanahu wata'ala. Allah yas'aluhu man fi samawati.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Allah ya ce na sama da na ƙasa, duk halittun sama da na ƙasa, ba iya mutane da aljanu ba, da tsuntsaye da ƙwarika da duk wata halitta na sama ko ƙasa, yana tambaya Allah, yana roƙon Allah a kowace rana, a koyaushe. Allah kowanne lokaci a cikin aiki yake. Allah a cikin kowanne lokaci, a cikin kowace sa'a a cikin aiki yake. Mu ne dai ba mu san haka ba, amma Allah cikin aiki yake koyaushe. To la ta'khudhuhu sinatun, Allah gyangyaɗi baya kama shi, wala nawmun, ko bacci. Lahu ma fi samawati, kaga ga huwa a nan, ga alhayyu, ga alqayyum, sunan Allah sifarsa, ga huwa da muka ce in ka cire hakurin ƙarshe, ga lahu in ka cire alif da lam na farko, na Allah ne. Ma fi samawati wa fi ard, halittu da mallaka da duk abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne. Annan ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, waye ya isa yayi ceto, ya ceci wani ya bashi aljanna, ya ceci wanda ga azaba Allah, ya kishi rama Allah? Waye isa yayi? Ba wanda ya isa yayi illa bi iznihi, sai da izininsa, sai idan Allah ya ce wane na yi maka izini. To shi yasa idan aka je ranar kiyama, gomurzo yayi gomurzo, tsananin zafin da ake yanzu, azumi ake yanzu nan da na shigo masallaci nake cewa zafin da ake yi a Kano ya fi zafin da ake yi a nan. Wannan ranar ba fa ƙurewar malejin zafin ta kenan ba. Idan ka kai irin watan Mai, watan 5, zafin rana na lokaci ba irin na yanzu ba ne. To wannan zafin ranar na alamar ruwa ya kusa sauka, kasan zafin ya fi wannan zafi. Tsakaninmu da rana fa ba rufin ɗakin nan ba ne, ba rufin masallacin nan ba ne, ba inda jirgi yake ba ne, ba inda gajimare yake ba ne. Tafiya ce ta dubunnan kilomita tsakaninmu fa da rana. To rana alkiyama, ranar matsowa za ta yi sama da kawo kusa da kawunan kusa fa. Yanzu fa ba kusa take ba, tana nesa da mu ne, duk ta zo ta dame mu.
Tana nesa da mu. To ranar kiyama ta matso kusa, gumi ya lulluɓe wani, wani ya zo mai ya lulluɓe shi gaba ɗaya, wani iya ido, wani iya hanci, wani iya baki, wani iya wuya, wani ƙirji, wani cibiya, wani gwiwa. Adadin zunubinka, adadin yanayin yadda gumi zai lulluɓe ka. To yadda wannan gumin ya lulluɓe ka, Allah zai banza da mutane, ba zai kula su ba. Nan ma'anan man zallabi yashfa'u indahu, waye isa ya ceto? Aiwa Allah magana ma kowa yana ɗarɗar. Allah ya yi fishi da kowa. Ga mutanen an taru, da na farko da na ƙarshe, maza da mata, ga auliyahun, ga salihin, ga shuhada, ga kowa, annabawa na nan. A je wajen Annabi Adam alaihi salam, ya ce wannan ranar ba ni ne da ita ba. Wajen Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce kai, a'a. A je wajen Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce kai, a'a. A je wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce kai, a dai je wajen Annabi Isa, Annabi Isa ya ce ni da aka riƙe ni ma da sunan Allah. Wannan rana a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa, manzon Allah yana cewa huwa laha, ni ne da ita, ni ne da ranar, ni ne da ranar. To shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je ya faɗi gaban Allah, yayi sujada, yayi Allah kirari, yayi Allah kirari, yayi Allah kirari. Sai Allah ya ce irfa, dago kanka, was'al, ka tambaya, tu'ta, za a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto din za a baka ceto. Duk abin da kake so nemi. Allah, manzo Allah sai ya ce Allah, al'ummata, al'ummata. To kuma fa akwai mutanen Annabi Nuhu. Shi Annabi Nuhu ma shekara 1000 yayi babu 50 yana wa'azi. 1000, shekara 950 ya zauna yana karantarwa. Sai an zo sai an kira su a yi musu hisabi. Za a ce a kirawo su a zo a yi musu hisabi. Sai su ce su saboda bala'i da suka gani na ranar, sai su ce su ba wani annabi da aka aika musu. Sai a ce to Annabi Nuhu, mutanen sun ce baka gaya musu ba. Sai ce na gaya musu. Su waye shaida ka? Sai ce al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Yanzu iya nan ya kamata mu gode wa Allah. Duk annabawa al'ummarsu idan suka ƙaryata, suka ci ba aika masu annabi ba, to sai a kirawo mu gufa, mu da muka zo a ƙarshe, amma mun karanta Alƙur'ani, mun gani an ambaci Annabi Nuhu, amma a ce Annabi Nuhu an ambace shi ya zo sau kaza a Alƙur'ani, an ambaci Annabi Salihu, duka annabawa mun karanta Alƙur'ani, sai mu je mu ba da shaida a kansu. To mu kuma ya kake tsammani da mutanen Annabi Musa ne za su ba ya ce Yahuda ne za su ba shaida kanmu? Amma mu saboda Allah yana ƙaunar mu, wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku manzon ku ne zai muku shaida kan. To ka san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da son mu da ƙaunar mu, yadda manzon Allah yake ƙaunar mu yake son mu. To kai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa zai iya cece mu. To ba wanda ya isa ya ceto, ya ceci mutane in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba wanda Allah ya ba izini ba. Man dallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ya alam ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ubangiji ya san abin da bayi suka aikata, wanda ke gaba gare su da wanda ke bayan su. Duk abin da muke yi Allah ya sani. Duk abin da muke aikatawa a fili ko a ɓoye, Allah ya san wannan. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kuma duk ilimin masu ilimi da girman ilimin su ba za su kewaye da ilimin Allah ba. Ba wanda ya sai gano ainihin Allah, ya gano ilimin Allah, ya gano girman Allah, ya gano buwaye Allah, ya gano cikar Allah, babu wannan. Illa bima sha, sai iya abin da Allah ya so mu sani. Gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda kake jin tsoron sa. To yadda ka san Allah kake jin tsoron sa, sai Allah ya baka kariya.
Wani ya san Allah, iyayensa ba zai saba Allah ba. Dan duk wanda ya san Allah to ba zai saba Allah ba. Duk wanda ya san Allah ba zai saba Allah ba. To haka abin yake. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyin Allah, Allah ya daidaita kan al'arshi. To kursiyin Allah ya yalwaci sama, ya fi faɗin sama da sama da ƙasa. Kursiyin Allah ya fi saman, ya fi ƙasa, ya yalwaci sama da ƙasa. Hifzuhuma, kiyaye sama da ƙasa, hifzuhuma, kiyaye al'arshi, la ya'uduhu, baya gajiyar da Allah. Wa huwa al-aliyyul azim, a wata riwayar azimi. Allah shine maɗaukaki. Kaga al-ali sunan Allah ne sifarsa, al-azim sunan Allah ne sifar Allah. To yanzu mun ji Allahu shi kadai a wannan aya ya tattaro wasu sunayen na Allah a ƙarƙashin sa da ya nuna aikinsa da cikarsa. To akwai kuma inda sunan Allahun ya zo da wata ma'anar wani aikin. Akwai wata aya da tafi girma, ma'ana tafi yawa a Alƙur'ani, ita ce shafi guda. To ƙarshen ta Allah ya ce wattaqullah.
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Idan mun kula a wannan ƙarshen ayar, sai da Allah ya ambaci sunan Allahu Allahu sau uku. Wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Anan Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah. To menene ma'anar tsoron Allah? Sai mu zo tafsirin hudan lil muttaqin. To a nan za a ji ma'anar tsoron Allah da ayoyin da suke magana tsoron Allah insha Allah. Amma a nan muna ƙoƙarin fito da ma'anar sunan Allah Allahu da abin da sunan ya ɗauka. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, Allah zai sanar da ku. Ashe kenan sharadi idan kana so ka samu ilimi na Alqur'ani, ka samu ilimi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu ilimi na fiqh, ka samu ilimin boko, ka samu ilimin wayewa, ilimi dai ilimi, to sharadi ka ji tsoron Allah. Ko da karatun boko ne, kar ka zagi malamin ka ko ka wulaƙanta shi, kar ka aibata shi ko ka kira shi sunan banza. Kai wa kanka fatan alkhairi, ka tsaya kai karatu, kar ka zagi kowa, kar ka zalunci kowa, ka a kama ka da sata amsa ta jarabawa. Kar ka zanto baka zuwa lecture, baka halarta, baka attending. Da attendance ɗin da aka ɗauko akwai sunanka a ciki. Karatunka ka ne mai addu'a, ka tsaya ka roƙi Allah, wannan karatun da nake yi, ya Allah ka sa mai albarka. Ubangiji ka sa in na gama wannan karatun in zama na amfani kaina, na amfani addini na, na amfani iyayena da yayyena da ƙannena da dangin uwa da na uba, kuma na amfani al'ummata da ƙasata. Ka sa wannan kyakkyawar niyyar a ranka, kaga yadda Allah zai taimake ka a wajen karatunka. Amma a mafi yawan lokaci a karatukan mu da abubuwan mu muna sa mummunan manufa. Yadda muke sa mummunan manufa a rayuwarmu, kowa yana da wani mummunan manufa a karatunsa. Allah Allah yake shi burinsa da ya gama ya zama gwamna. Zama gwamna ba ƙaramin abu ne ba. Zama ƙoƙari ke zama dan majalisa, zama dan majalisa ba ƙaramin abu ba ne. Shi dai abin da yake gani kawai ya ga ana mai jiniya, ko yana hawa mota mai tsada, ko ya kashe kuɗi, ko ya sa tufafi irin wanda yake so, shi wannan shi yake ɗaukar sa. To tsoron Allah shi yake sa Allah ya ba da ilimi, kuma ilimin ya zato yana da amfani. Tunda Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, kaga Allah ya ce wattaqullah, kaga ya amfani da me? Allah. Bai ce wattaqur Rahman ba, bai ce wattaqur rahim ba, sai ya ce wattaqullah, ya amfani da Allahu nan da muke fassara. Sannan da ya ce dan ka san sunan Allah Allahu nan ƙarfi da yake da shi. Annan fa ƙarshen aya sai da Allah ya kawo shi wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, Allah zai sanar da ku. Sannan ya ce wallahu, haƙiƙa Allah, bi kulli shay'in, ga dukkanin abin da ka aikata, komai kankantarsa, kowanne iri ne, Alimun, masani. Kaga sai ya cika ayar da ilimi, tunda yayi magana ilimi, in ka ji tsoron sa zai baka, sai ya cika ayar da magana ilimi din. In banda Allah, babu wanda zai maka wannan. Allah subhanahu wataala shi kadai ne wanda in ka tsaya abin da ya ce ka tsaya, zai maka yadda kake so. To kun ga nan Allahu ta zo da waccan ma'anar, amma ba ta ma'anar da ta zo a Bismillahir rahmanir rahim ba, amma dai Allahu. To yi gaba kaɗan, a wata makauciyar wannan surar akwai wasu ayoyi a jere. Bari in baka ka ɗauko mun daga farkon su sai ka kai iya inda nake so, sannan sai mu ɗauko su guda guda mu ga inda Allah ya dinga maimaita sunansa da ma'anoni da yawa. Allah ya ce qul in tukufu ko qul in tukufu.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Kaga Allah ya zo ko?
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على
Kaga Allah ya ƙara zuwa a muje.
والله على كل شيء قدير.
Kaga iya nan Allahu guda biyu. Aha.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه.
Kaga Allahu ta zo ko?
والله رؤوف بالعباد.
Allah ta ƙara dawowa. Muje, muje, muje.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Kaga Allah ta ƙara zuwa. Kaga Allah ta ƙara zuwa. Aha.
فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Ka gani? Kaga? Muje, muje, muje.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Ka gani? Kaga? A waɗannan ayoyi in mun kula gaba ɗaya, kowace aya tana ɗauke da Allahu Allahu daban-daban. Dawon aya farko a ciki da ka janyo.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Allah ya ce kul, ka ce da su, in tukufu, idan kuka ɓoye, ma fi sudurikum, ai ma fi qulubikum, idan kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku. Yanzu idan akwai wanda yake jin haushi na a nan, ba zan taɓa sani ba, ya ɓoye wannan a zuciyarsa. Idan akwai wanda yake ƙaunata a nan, ba zan sani ba in ba ya nuna mun ba, ya ɓoye wannan abin a zuciyarsa. Idan ya zo ya ce shi masoyina ne, alhalin ƙarya yake, Allah ya san wannan. Ni mutum zai iya ɓoye mun abu, amma shi Allah ba zan ɓoye mai komai ba. Abinda muka yi a fili da abinda muka yi a ɓoye, in mun ɓoye ko mun bayyana, Allah ya san shi. Duk abinda muka ɓoye ko muka bayyana shi, Allah ya sani.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Sannan Allah ya san duk abin da muke yi, so ya san abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa. Abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa Allah ya sani. Sannan kuma Allah ya kasance akan komai da iko ne. Ina so ku gane girman masunan Allahu. Duk waɗannan ayoyin da ake ja da Allahu Allah yake amfani a suna, dan ka san shine sunan da nace da kai. In ka isa kangarare, in kana jin ka isa, in matarka ta yi husawa ɗanka suna Allahu, ka ga yadda za ku ƙare. Ko yau a cikin ‘'ya'yanka ka canza wani suna, ka yanka mai rago, ka ce ka canza mai suna, yau sunansa Allahu, ka gani. Kai tun daga nan za ka gane wannan Allah ya cancanta bauta mai subhanahu wata'ala. Ya san abin da ke cikin sama da ƙasa, aka ce kuma wallahu, kaga Allah ya ƙara maimaita sunan dan ka san wannan. Ko daga nan za ka gano kai, in ina karanta Alƙur'ani ba inda zan san Allah sai Alƙur'ani. Duk bayanin da za a yi maka ka san waye Allah, sai ka koma Alƙur'ani. To Allah akan komai mai iko ne. Sai Allah ya ce
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Allah ya ce akwai wani yini, akwai wata rana, Da kowace rai za ta samu abin da ta aikata na alkhairi muhdaran, gashi nan a halarce, an fito da shi tili tili. Duk aikin da rai ta aikata, wannan tafsirin da kuka zo, wannan sallar da kuka zo, zuwan man da muka yi na wannan masallacin, wallahi ranar kiyama gaba ɗaya sai an kuma shi gashi ka gani. Haka kuma inda ka je kai saban Allah, duk zunuban da kai, me ya ce?
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
A ranan nan kuma duk wani ayyuka da kuka aikata na sabon Allah, su ma ga sunan masu yawa. Wannan ran da ta aikata wannan ran za ta yi burin law anna bainahu wa baina law anna bainahu wa bainahu ma tsakaninsa shi ran, shi mutumin, shi wannan ran da ya aikata wannan saban, ina ma tsakaninsa da saban, ina ma a ce tsakaninsa da wannan zunubin tafiya ce kilomita dubunnai miliyoyi, ta yadda shi zunubin ba shi, shi ma mai zunubin ba shi sirrin. Ranar nan duk aikin da ka aikata da sharri, munafurci ne aikinka, gulma ne aikinka, bata tsakanin mutane ne aikinka, zina ita ce aikinka, luwaɗi shine aikinka, lesbian shine aikin ki, sata shine aikinka, kidnapping shine aikinka, barawo ne kai, maha'inci ne kai, mayaudari ne kai, macuci ne kai, azzalimi ne kai. Duk wasu ayyuka da kake aikatawa, za ka yi burin ina ma a ce wannan ayyukan tsakaninka da su mai amadan ba'ida, tafiya ce mai tsawo. Allah ya ce me?
ويحذركم الله نفسه.
Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Allah yana tsorar da ku ku kiyaye Allah. Anan ko ba yi ma wa'azi ba, kana ɗaukar Alƙur'ani kana karatu, idan ka zo kan wannan ayar kamata yake shiru, ka tsaya ka ce nan na san ma'anarta. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa. Kamar abin da Allah yake nufi, ku kiyaye ni, ku kiyaye ni, a hirɗinku da saba mu, a hirɗinku kar ku yadda ku mutu a cikin munanan ayyuka, a hir ku kiyaye Allah. Sai ya ce
والله رؤوف بالعباد.
To kuma sai Allah ya yi amfani da ra'uf, mai tausasawa, bil ibad, ga bayinsa. Allah mai tausasawa ne ga bayinsa. Allah ka tausasa mana.
Amin.
Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ka tausasa mana.
Amin.
Ka sanya mata albarka wannan ƙasa tamu.
Amin.
Allah, wannan ƙasa tamu, Allah ka yi mata albarka.
Amin.
Allah ka haɓaka arzikin ƙasar nan Najeriya.
Amin.
Allah, shugabanninmu tun da kan shugaban ƙasa da gwamnoninmu, Allah ka yi riko da hannuwansu.
Amin.
Allah ka ɗora su akan daidai.
Amin.
Allah ka ɗora su kan daidai, mu ma za mu ji daɗi ya Allah. Allah ka sa su tausaya mana.
Amin.
Ka ɗora su akan daidai. Ya ku ƴan uwa, mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'a. Allah ya riko da wannan mulki da ya ba shugabanninmu, Allah ya ɗora su akan daidai. Mu guji tsine musu albarka, mu guji zagin su, mu guji aibata su, mu tsaya tsayin daka wajen yi wa ƙasar mu addu'a. Wannan wata da muke gani, watan Ramadan, wata ne mai daraja, wata ne mai alfarma, wanda ana so mutum ya yawaita yi wa kansa addu'a ta alkhairi. To yadda zaka yi wa kanka, ka yi wa iyayenka, yadda zaka yi wa malamanka, wajibi ne ka tsaya ka yi wa ƙasarka addu'a, ka yi wa shugabanninka addu'a, kai ma kuma ka yi ƙoƙari wajen ka gyara kanka daga nisantar saɓon Allah. ‘Yan uwanka kaga sun nisanci saɓon Allah. Iya yadda za ka yi, ka nuna wa gidanku, ‘ya'yanka ne, matanka ne, su zama masu kishin ƙasa, masu yi wa shugabanni kyakkyawan fata, kyakkyawar addu'a. Kai wa al'ummarka, mutanen unguwarka da sauransu. To idan ni na ɗau wannan, ko da kuka zo nan gurin kun ɗau wannan, masu biye da mu suna kallon mu, suna sauraron mu, sun ɗau wannan. Idan muka zagaye ƙasar, muka zagaye ƙasar da haka, za muna fata Allah zai dube mu. Yanzu yadda abinci ke ta sauka, Allah ka tabbatar mana abinci ta rangwame, ya zanto abinci yana sauka yana sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mana. Yadda abinci ke sauka haka rago kayan masarufi, Allah ka sa su sauka su ba su sauƙi. Haka abubuwa na yau da kullum, Allah ka sa su sauka su sauƙi. Allah ka riko da hannunmu, ka riko da shugabanninmu. Allah ka tabbatar mana da albarka da alkhairi a wannan ƙasa. Allah kada ka kama mu da laifukan kawunan mu da muke aikatawa na zagin ƙasa da zagin shugabanni. Allah ka kama da wannan, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana.
Allah, yadda kace bil ra'ufu bil ibad, Allah kai mai tausawa ne ga bayi, Allah ka tausasa mana.
Amin.
Allah shine mai tausasawa ga bayi. Allah muna roƙonka, ya Allah ka tausasa mana.
Amin.
Allah ka dube mu.
Amin.
Allah ka tabbatar mana da aminci.
Amin.
Yadda wannan ƙasa ta mu take fama da matsala ta rashin tsaro, Allah ka kawo mana tsaro da zaman lafiya a nan Najeriya, musamman mu a nan arewa.
Amin.
Ya Allah, hanyoyin da shugabanninmu suke ɗauka, waɗanda ka nuna mana maka ga alkhairansu, hanyoyin da ake bi na sulhu, ya Allah ka sa sulhun ya zanto shine alkhairi kuma shine ƙarshen ta'addancin da ake yi. Duk wani zuwan masu ɗaukan makamai, bindiga suke ɗauka su je su kidnapping ɗin mutane, titi suke tarewa, barayi ne suke tsallaka gida, shago suke fasawa, ya Allah bayinka ne, Allah ka shirye su.
Amin.
Allah kai ka halice su, Allah ka shirye su.
Amin.
Idan ba za su shirye ba, Allah kai mana maganin su.
Amin.
Allah kai mana maganin su.
Amin.
Ya Allah, duk wanda suke munafikan cikin mu, wanda suke assasa duk wata fitina da wata musiba, Allah kai mana maganin su.
Amin.
In ba su shirya ne, Allah ka shirya mana su.
Amin.
Idan ba za su shirya ba, ya Allah kai mana maganin su.
Amin.
Ya Allah, yadda kace kai ra'ufu bil ibad, mai tausawa ne ga bayi, Allah ka tausasa mana.
Amin.
Allah ka dube mu.
Amin.
Sai Allah ya ce:
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Ka ce in dai da gaske ne, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so in dai za ku bi manzon Allah. Bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkhairi ne duniya da lahira. Shi yasa wanda ya ce shi Ahlus sunna ne, ko wanda ya ce shi masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma baya bin manzon Allah, baya koyi da manzon Allah, to wannan abin da yake ƙarya ne. Mawaki ya ce: law anna hubbuka sadiqan la qatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu. Law anna hubbuka sadiqan, da san da kake wa manzon Allah da gaske ne, la qatahu, da an ga kana bin manzon Allah, kai na mishi da'a, kana koyi da shi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'uhu, hakika masoyi ga abin da yake so yana son abin yana mishi da'a. Duk abin da kake so za ga rayuwa kana mishi da'a, baka so ka saba mashi, kana bin sa, kana mishi biyayya, kana mishi da'a. To in dai da gaske ne kuna son Allah, Allah ya ce to manzo Allah ya ce, Allah ya ce da manzo Allah, to ka ga musu fattabi'uni, in dai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai so ku, sannan Allah zai gafarta muku. Allah mai gafara ne mai jin kai, Allah ya gafarta mana ya ji kanmu. Kun ga ita ma wannan ayar Allah ya ambaci Allahu Allahu su biyu. Sai Allah ya ce:
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah ya ce qul ati'u Allah. Kun ga ma Allahu ta zo, duk dai ana amfani da sunan me Allahu har yanzu. Ka ce ku yi wa Allah da'a da manzansa. Idan kun juya baya, kun ƙi musu da'a, kun ƙi biyayya ga Allah, ba ku biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa Allah, kaga nan sai Allah ya ƙara kawo mai Allah, haƙiƙa Allah baya son mutane waɗanda suke mai kafirai. To idan muka kula, ayoyin da muka fassara da na baya da waɗannan gaba ɗaya suna yi mana bayani akan Allahu Allahu da ma'anar da Allahu take ɗauka. Yadda wannan suna na Allah sunansa ne wanda yake da cika da kamala da buwaya subhanahu wataala, kuma baka taba jin mai sunan ba. Shi yasa wancan mutane da su ce da kai babu Allah, to tun daga nan baka buƙatar kai muƙabala da su. Wanda ya zo ya ce da kai babu Allah, baka buƙatar kai muƙabala da shi, baka buƙatar kai jayayya da shi. Ko kun gane abinda zaka fara tambaya? Allah ya sa ku fahimce. Idan wani ya zo ya ce da kai a'a ba wani, ba Allah, a'a ba me bakinsa ya ce ne babu, to a ina ya samu Allah? Yanzu idan na ce babu masallacin nan, a'a to ina na san masallaci har na san babu shi? Ai kafin a yi masallaci dole kafin a yi gurin ma da za a yi masallacin, tunda na ce me masallaci. Yanzu idan na zo na ce ga wayan nan, karɓi kai Bashir, ba wa Abubakar, ai dole akwai Abubakar tun kafin wayar, dan da ba Abubakar da ba zan ce da Bashir ya ba Abubakar waya ba. To ya aka yi na san akwai Abubakar? Idan aka ce babu Allah, ah to ya aka yi sunan ya zo? Idan ka zo ka ce kai Na je gurin nan fa wallahi, amma babu kowa. Ashe akwai kowa, mutane gurin ne, mutanen babu. Haka ne? Kai, ai gari kaza gaskiya gaskiya babu ciniki kasuwa. Ashe cinikin akwai shi, a nan ne dai babu. To in aka ce babu Allah, Allah akwai Allah, in ba shi aka ka samu sunansa? Ai in abu ba shi ba za ka taɓa samun sunansa ba. In ko ka ga babu abin ka samu sunansa, to a gurin ne babu abin, amma sunansa ya nuna akwai abin. Ko ka gane? Baka buƙata. Ai babu Allah. A to sunan shi Allah, Allah da ka faɗa, a ina aka same shi? Sunan a ina? In babu abu a samu sunansa? An gane? To wannan shine fassarar bismillah. Ga lokaci yana ja, ba mu sani ba ko zai ba mu dama fassarar ragowar. Iya Allahu akwai ayoyi, amma in nace za mu ja su ba za mu kai inda nake so mu kai ba. Sunan Allah Allahu Allahu da muka maimaita ana. To akwai kuma inda wasu ayoyi suka zo da ma'anar sunan Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim da wasu sunayen daban. Huwa duk sunan da ya maka ma, amma dai ɗaukar mun ƙarshen suratul Hashari, bari mu fara da ita.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة.
Allah ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Kaga huwa shine da na gaya maka wancan. Allazi shine Allah, allazi la ilaha. Kaga la ilaha, ba ilaha sunan Allah ne, shine ilahu, shine dai Allah. To Allah shine wanda babu abun bautawa bisa ga cancanta, ba wanda ya cancanta a bauta mashi, babu wanda yake ya cancanci a bauta mashi illa huwa, sai shi dai Allah ɗin. Alimul gaibi, wanda ya san abin da yake a ɓoye, wa shahada, kuma shi ya san abin da yake a fili. Zaka ce to Allah ya ce ya san abin da yake a ɓoye, ya san abin da yake a fili. Yanzu wannan abin da yake a fili da muke gani, kaga ku gasu ina ganin ku, ina ganin nan, kaga ina ganin dama na farko, ina ganin Alaramma da duk waɗanda suke nan ina gani, nan ma ina gani, har ƙarshen masallaci, har masallacin mata ga can, ga masallacin mata can ina hanguwa, har nan kewaye ina hange, nan ina hange, amma ina hangen bayana. Dan in ka ce ma ai wai shahada, kai ma kana ganin shahada, to ta bayana ba na ganin ta. Yanzu ko kuda ya biyo ta bayana ban sani ba. Inda wani zai tsaya a bayana ya ta zaki na, sai dai in daga bayana gama a bidiyon ga ya fito, amma dai a yanzu kan ban sani ba. To shahadan nan tana da ta wata ɗan adam, tana da me? Tana da iyaka. Iya kallo na iya ƙarshen katangar masallacin matan can. Amma Allah la yakfa alai shay'un fil ardi wala fis sama, babu wani abu da yake buya a sama ko a ƙasa ko menene. Allah fa sai Allah. Malam, Allah ne subhanahu wataala. Idan ka kaga ido na dan mutsi, ballantana yanzu ana azumi din na sha wuya, ido na ya fada ciki. To wannan nan cikin, a daidai wannan fatar ta nan akwai wata ƙofa. To a ƙofar can ciki akwai wani guri, Allah zai halicci wata halitta ta zo ta zauna, ido na ban san tana nan ba ma, amma Allah ya halicci ta, ya san tana nan, har ta zo ta gama ƙwayayenta. In ta gama ƙwayaye, sannan ji ƙaiƙayi, sannan sa hannuna in sosa, in sosa, ji ƙaiƙayi. Wani lokacin da zan yaka na sosa in ciro ta, in ganta gata a jikina take, ban sani ba, amma Allah subhanahu wataala ya sani. Wannan halittar Allah ya san ta, babu wata halitta da Allah bai sani. Shi ya halicce ta, shi ya sa mata adadin da za ta rayu, iya adadin dabbobin da ka sani. Har yau a cikin ruwa in aka ɗauko wani nau'in kifi, sai ga wani irin kifi ne ma, wani iri wanda baka san shi ba, har ma ka ga ya fita daga hududi na kifin da zaka iya sha'awa ko kai marmari. To Allah shine alimul ghaibi wa shahada, masanin fili da ɓoye.
هو الرحمن الرحيم.
Allah huwa shine Ar-Rahman. Kaga nan ma bismillahir rahmanir rahim tazo. Shine Ar-Rahmanir Rahim, Allah mai rahama wanda rahmarsa ta game ko ina, Allah ke mana rahama. Ar-Rahim, mai jin kai wanda jin kansa ya game ko ina, Allah ka ji kanmu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام.
Ba ni ita ɗin sai mu ɗauko.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
Allah ya ce huwallahu allazi la ilaha illa huwa. Kaga ya ƙara maimaitawa, al-maliku sunan Allah ne, kaga shi ya ambaci kansa da suna. Al-quddusu sunan Allah ne, as-salamu sunan Allah ne, al-mu'min sunan Allah ne, al-muhaimin sunan Allah ne, al-aziz sunan Allah ne, al-jabbar sunan Allah ne, al-mutakabbir sunan Allah ne. Subhanallah, kaga sai da Allah ya ƙara kawo Allah dan ka san Allah yana son sunan nan na Allah. To yanzu ka ce Allah dan Allah Allah, Shata ma haka ya faɗa, Allah dan Allah Allah. Ai to ba abin da zaka faɗa Allah, eh to dan me, to me kai Allah, to Allah dan Allah Allah. Garba Supa yace gyara mana ya Allah Allah Allah. So to Allah dai Allah, babu wanda Allah dai Allah. Kaga da ya kawo sunaye nashi wanda suke ɗauke da sifofi, amma kuma a ƙarshe sai da ce subhanallah. Kaga dai Allahu sai da su bayan Ar-Rahman da Ar-Rahim ta zo, to Allahu ma sai da ta zo. Subhanallahi amma yushrikun, sarki ya tabbata ga Allah ga barin abin da suke dangantawa Allah na da. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sai Allah ya ƙara cewa
هو الله الخالق البارئ المصور.
Allah ya ce huwa Allah. Kaga dai Allah ya ƙara maimaitawa dan ka san Allah yana son sunan Allah, sunansa ne subhanahu wataala. To kai tun daga nan zaka yi Allah kirari, Allah dan sunanka Allah, dan sifofinka ya Allah, dan sunayenka, dan sunanka Allahu Allah, Allahu da babu mai sunan sai kai Allah, Allahu da ba wanda ya sai ya kira kansa da sunan sai kai Allah. Kana ga Allah kirari da wannan, ai daga nan sai ka ɗau sata amsa. Allah ya ta maimaita Allahu Allahu Allahu, ke yawan maimaita shi. Ya kamata ka ɗau izina, ka ɗau sako cewa kai wannan abun san da Allah yake wa abun ambatansa Allah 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 Allah. Yace huwa Allahul khaliq, shine mahalitta, al-khaliq sunan Allah ne, amma sifa babu wanda yake halitta sai Allah.
هو الله الخالق البارئ المصور.
Al-bari wanda ya kage mu daga ƙasa, al-musawwir wanda yake suranta mu a cikin mahaifa ta iyayenmu. Allah shine zai suranta mu, ya suranta me yake so a yi. Akan iya scanning a ce mace an san abin da ke cikin cikinta, za ta haifi ɗa namiji ko ɗa ya mace. Wannan yana nufin an san gaibi kenan? Na fi daga yaushe ake ganin ɗa ake yin scanning a gani? Ranar da mutum ya sa da matarsa manin ya shiga, ranar ake ganin namiji za a haifa ko mace? Sati ɗaya, sati biyu. Ashe dai Allah eh. So in akwai wannan, to a ce shikenan yanzu da mutum ya gama saduwa da matarsa ya ce wallahi yanzu nan na gama saduwa da matata, kuma namiji yanzu nan na sa mata namiji ba za ta haifa. Ka taɓa ji? Ko ran da aka gama saduwa da ita, ko bayan sati ɗaya da saduwa da ita, a je a ce eh sati ɗaya da saduwa an gano ɗa namiji ne. Ashe sai bayan mudda abin da ke cikin arham.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث.
Sannan
ويعلم ما في الأرحام.
Sannan
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Sannan
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Allah ya ce Allah gaibi da mabuɗan gaibin a gurinsa yake. Ilimin da ke cikin sama, halittar da ke cikin sama da ƙasa ta Allah ce.
Wa ya'lamu ma fil arham, kaga ya ce ma, kamar yadda muka fassara in ba a manta ba a zama ina ganin ɗaya ko na biyu, cewa ma a Larabci ta fi rinjaye ga abin da yake mara hankali, amma akwai lokacin da ma tana ɗaukar kuma abu mai hankali, har muka yi bayanin su. To Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya san abin da ke cikin mahaifa. Duk abin da ke cikin mahaifa, Allah ya san wannan abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Wata rai, ni da nake magana nan ko ku, babu wanda ya san me zai aikata gobe ko me zai aikata mai gobe, gobe ta gobe ko gobe ta tashin alkiyama, ko gobe gobe ko gobe ta tashin alkiyama. Gobe me zai faru? Za a yi tafsirin nan, ba za a yi tafsirin nan ba, me zai faru? Wallahi ban sani ba, kuma na rantsi da Allah kuma ba ku sani ba. Rantsuwar da ba zan ka fara ba, wanda ya san me zai faru gobe. Sannan ko kuma gobe ta alkiyama, goben nan ta alkiyama, babu wanda ya san me zai faru a gobe alkiyama. Babu wanda ya san gobe alkiyama me zai faru sai Allah. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Sannan babu wata rai da ta san a wace ƙasa za ta mutu. Dukkanin mu san a ina za mutu ba, yaushe za mu mutu ba sani ba. Ba wanda ya san yaushe zai mutu, ya ajalinsa, ta yaya zai mutu, yaya mutuwa za ta zo mashi, da rana zai mutu, da daddare ne, suwaye za su mishi wanka, suwaye za su sa shi mai likafani, suwaye za su kai shi makabarta, suwaye za su sa shi a kabari, a wace makabarta za a binne shi, me ya ajalinsa, yaushe ne, wanda ya sani, kuma dole sai haka. To daga nan ya kamata ka san Allah shi ne al-musawwir, mai jujjuya al'amura, ya jujjuya abubuwan da yake so, sanda yake so, lokacin da yake so, subhanahu wata'ala. To in mun kula, sunayen Allah ne waɗannan. To su sunayen Allah wanda muka sani muke magana sai in babu ɗin la ilaha illa huwal mutakabbir, ga su wannan a cikin su suna kira Allah da su, bai dace a kira Allah da su ba. Shi wannan hadisi wanda ya sarki hadisi a cikin Bukhari ya ce hakika Allah yana da sunaye 100 babu ɗaya, wanda ya haddace su ya kiyaye su zai shiga aljanna. A nan abin da ake nufi da wannan sunayen ba ana nufin iya 100 babu ɗaya ba ne gaba ɗaya, ba ana nufin haka ba, ba ana nufin haka ba. Akwai wasu sunayen da Allah subhanahu wata'ala yana da su. Shi yasa al'allama Muhammad bin Salih bin Uthaymeen, Allah ya mishi rahama, yake cewa Allah yana da wasu sunayen, ba wai iya wannan ne adadin sunayen Allah ba. Har shi da kansa ma ya ƙaro wasu sunayen. Kai ma za ka iya ɗauka wasu sunayen a Qur'ani, amma akwai sunan da ba za ka ba Allah ba. Alƙur'anin ne kuma Allah ya sifanta kansa, ba za ka ce sibgat Allah ba.
صبغة الله. ومن أحسن من الله صبغة.
To Allah ce shi ba wannan ya Allah ka kira shi. To wannan hadisi na Bukhari da Muslim iyalin ya tsaya. To akwai hadisin kuma da ya kawo sunayen wannan 100 ba ɗayan da muka haddace tun muna yara. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Al-Imam Ibn Hibban ya rawaito shi, Al-Imam At-Tabarani ya rawaito, Al-Imam Ahmad ya rawaito. Amma hadisin yana da rauni wanda ya yi sarjin sunayen, wanda ya kawo sunayen haka Al-Imam Ibn Majah ya kawo shi. To hadisin yana da rauni, shi wannan da ya jero adadin waɗannan sunayen. Amma za mu bayani insha Allah, za ku mu kawo wannan hadisin insha Allah, kila ma ɗauko ɗaya daga cikin littafan hadisi In karanta sunayen, sai in ja layi ce wannan sunan mana karanta shi, mun haddace shi, amma malamai sun ce, misali, bari in bada misali, as-sattaru. Ba ana ce as-sattaru ba ko ba faɗa? Akwai a cikin wannan sunan as-sattaru. To babu sunan Allah as-sattaru, kuskure ne kawai fara faɗa. Kaga duk mun haddace haka muke ce as-sattaru ya Allah, sai dai a ce sitir, as-sitir, ba as-sattaru ba. Kuma haka zaga ya zo sattaru, amma abin da ke daidai shine sitir. An gane da kyau? Misali ɗaya na baya. To ragowar waɗancan ɗin, insha Allah in akwai dama zan iya ɗaukowa mu ba da misalai da bayanai da za a gane waɗannan bai kamata a kira sunan Allah subhanahu wata'ala da su. Sannan kuma kila mu ɗauko sunayen da kila mu cikin waɗannan jerin sunayen ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya abu da shi ba cikakkiyar ma'ana da abin da sunan da aka sunan bismillahir rahmanir rahim. Wannan kaɗan ne daga cikin ma'anoni da bismillah ta tattaro. To da haka, duba da lokaci, za mu tsaya a nan, sannan kuma za mu takaita tafsirin basmala a yau. Da haka kenan idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah za mu fara tafsirin suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, domin ita ma a cikin ta akwai Allah, akwai Rahman, akwai Rahim. Da haka insha Allah sai mu ƙara faɗaɗawa a cikin tafsirin suratul Fatiha insha Allah. Abinda muka daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mu, Allah ya gafarta mana mu.